Ja ni, yana ja kawai gaba ɗaya ya cire min hijabi, sai wurgar da ni a waje. Da ya wurgar da ni, suka yi ta duka na. Shi na lura musamman wannan dunkulallen ya ta kai mun duka wannan ido. Yanzu ma wannan idon ko shi doctor ɗin ido ya ce ina da cataract. Yanzu ba na gani da wannan ido. Ya ce ina da cataract kuma a sanadiyan duka ne. Sai ta duka na, sai in ya dunkula hannun ko ya kai mun haka. To sai na ga wani irin jiri da na tun da nake a rayuwa na ban taɓa jin irin wannan wani irin jiri. Sai kuma su ce in tashi, ni fa an harbe ni. Kila ma ko sun sani ko ba su sani, sun san ni ne a gaba kuma ni suka ɗora ma a sashi. In na tashi kawai sai in faɗi, sai kuma ya dunkula hannun shi abin nan har ya karya mun hanci. Yanzu idan mutum ya gani zai ga ga shaida inda suka yi aiki. Gashi nan wajen baya nunawa sosai, amma mutum zai ga ɗan in ya duba zai ga ga dutse ya karya mun hanci. Sannan ido na ya kumbura don ya yi ta kai noshi sosai, ya ta mun a kan ido na. Duk wani lokacin da ya yi noshin sai in faɗi, ba ma na iya tashi, sai kuma su ce in tashi. Shikenan, daga ƙarshe dai haka ina cikin wannan halin na ga an fita da malam. Na ga malam bakin shi ya shine nake ce muku shi throughout yana ta zikiri, yana ta addu'a. Na ga bakin shi na motsi, sai na I was happy cewa at least still yana nan. Don lokacin in yana wasiya sai in ji yayi shiru, sai in ce me ya faru, sai yara su ce mu yana nan bai tafi ba tukuna. To har ma lokacin na ce ina ce ma mishi, na ce da Allah ka roki Allah ni ma ya ɗauke ni, kada ka tafi ka bar ni. In ma zai ɗauke ka ni ma ya ɗauke ni, bana son rayu bayan baka. Shikenan dai.